Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Baballe da kanun labarai.
Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce sabbin har-har da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe mutum akalla 21, ciki har da ƙananan yara akalla biyu. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a ranar Asabar cewa dakarun Rasha da na Koriya ta Arewa sun yi mummuna asara a yaƙin da ake yi a yankin Kursk da ke kudancin Rasha. Babban jami'in tsaron shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya faɗa a yau Lahadi cewa ba zai iya ba da haɗin kai ga ƙoƙarin da ake na kame shugaban da aka tsige ba.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa tsokaci da masana ke yi a kan bullar 'yan ta'addar Lakurawa, inda suka ce barazana ce ga sha'anin tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya, batun na ƙara tabbata.
Shanun da an ka kwasa a nan rugana nagge 100 da tinkiya 5 su ne aka kwasa nan gare ni.
Al'umman jihar Nasarawa sun fara baiwa gwamnatin jihar shawara ta sanya mutane da suka kware a mukaman gudanarwa don samar da ci gaba mai ma'ana a jihar.
Don a gan cin gaba Nasarawa State, a duba wanda suka dace a appoint nasu. Wayannan sun yi nasu daidan ƙoƙari, amma yawancinsu about 80% gaskiya ba su taimake shi ba.
Kamar kowace ranar Lahadi, yau ma muna tafe da shirin Dandalin 'yan Jarida, wanda a yau shirin ya duba korafin shugabannin Krista a Kamaru akan yadda shugaba Paul Biya ke gudanar da harkokin ƙasar, inda suka ce komai baya tafiya daidai. Muna kuma ɗauke da ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana ta hanyar imel, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce sabbin har-har da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe mutum akalla 21, ciki har da ƙananan yara akalla biyu. Har-haren ta sama guda uku sun afka wata mota da wani gida da kuma mutane akan titi a birnin Khan Yunus da ke kudancin yankin a ranar Asabar da safe. Daga baya an kai har-hare a tsakiyar Gaza. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce akalla mutum 59 ne suka mutu sakamakon har-har a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Ana ci gaba da wani sabon yunkuri a Qatar na tsagaita wuta bayan shafa kusan watanni 15 ana yaƙi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Sai dai tattaunawar da ƙasashen Amurka, Qatar da kuma Masar ke shiga tsakani ta yi ta samun rashin nasara. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a ranar Asabar cewa dakarun Rasha da na Koriya ta Arewa sun yi mummuna asara a yaƙin da ake yi a yankin Kursk da ke kudancin Rasha. Ƙididdigar Ukraine da ƙasashen yamma sun ce an jibge sojojin Koriya ta Arewa kimanin 11,000 a yankin Kursk, inda dakarun Ukraine suka mamaye yankuna da dama bayan da suka kai wani gagarumin hari a cikin watan Agustan bara. A cikin jawabinsa na faifan bidiyo na dare, Zelensky ya nakalto wani rahoto daga babban kwamandan Ukraine Alexandra Syrskyi na cewa an gwabza faɗa ne a kusa da ƙauyen Makhnovka da ke kusa da kan iyakar Ukraine. Zelensky ya ce a faɗan da aka gwabza jiya da yau a kusa da ƙauye ɗaya kacal, Makhnovka a yankin Kursk, sojojin ƙasar Rasha sun yi asarar bataliyar sojojin Koriya ta Arewa da kuma sojojin Rasha. Wannan yana da muhimmanci. Sai dai shugaban bai bayar da cikakkun bayanai ba. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Babban jami'in tsaron shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ya faɗa a yau Lahadi cewa ba zai iya ba da haɗin kai ga ƙoƙarin da ake na kame shugaban da aka tsige ba. Wani furuci da ka iya janyo rikicin siyasa ya rikide ya koma wani faɗa mai tsanani. Yayin da aka ba da sammacin kama Yoon bisa dalilin ta yadda tarzoma da zai kare da tsakar dare, wato ƙarfe 3 na yamma agogon GMT na ranar Litinin, jami'in Park Chong John ya ba da misali da muhawarar shari'ar da ke tattare da sammacin a matsayin dalilin rashin ba da haɗin kan. Dole ne a guji kalaman ɓatanci da ke cewa a mayar da hukumar tsaron fadar shugaban ƙasa zuwa rundunar soji mai zaman kanta, in ji shi a cikin wata sanarwa da aka fitar, inda ya kara da cewa ta samar da tsaro ga dukkan shugabannin ƙasar tsawon shekaru 60 ba tare da la'akari da siyasa ba. Kamfanin dillancin labarai na Yonhap ya bayyana cewa waɗannan kalamai na zuwa ne bayan wata kotu a birnin Seoul ta yi watsi da korafin da lauyoyin Yoon suka yi na cewa sammacin kama shi ya saba wa doka kuma ba shi da inganci. Sai dai kiran wayar tarho da aka yi wa kotun domin neman jin ta bakinta ya ci tura.
An jima kaɗan Baballe zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, tsokacin da masana ke yi kan cewa bullar 'yan ta'addan Lakurawa barazana ce ga sha'anin tsaro yankin arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da zama gaskiya, domin Lakurawan na ci gaba da addabar jama'a. Wannan na zuwa ne yayin wani hari da suka kai a jihar Kebbi a ranar Juma'a, inda suka kashe jama'an 'yan sanda biyu, suka yi awon gaba da dabbobi masu tarin yawa. Daga jihar Kebbi, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoton.
'Yan ta'addan nan da ke zuwa daga ƙasashen ƙetare da ake kira da suna Lakurawa na ci gaba da haddabar mutanen yankunan da suke ziyarta a arewacin Najeriya, duk da yake mahukunta na kan aikin shawo kan ayyukan na 'yan ta'addar. Bayan harin da suka kai a garin Mera na jihar Kebbi a watan Nuwamban shekarar da ta gabata, kwatsam sai gashi a wannan mako sun sake kawo wani hari a garin Natsini da ke kan hanyar Argungu zuwa Kangiwa, duk a jihar ta Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya, inda suka mamaye rugagen Fulani suka sace dabbobi masu tarin yawa. Shehu Usman na daga cikin waɗanda Lakurawan suka kai wa harin.
Abin nan dai da dare na, kuma ba mu sanan mu komi ba. Kaga sai sun ka mun ka ji ɗai halbi. Sai sun ka ce a kora, a kora, mu hita, ku yi yamma, ku yi yamma, ku yi yamma. Ana ce suna ce haka nan. Suna ce yamma, a yi yamma da su, yamma da su. Sai na ne sanan mani.
Shi ma Malam Umar ya ce sun ɗauki dabbobi a rugarsu masu yawa.
Shanu da an ka kwasa a nan rugana nagge 100 da tinkiya 5 su ne aka kwasa nan gare ni.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta hannun kakakinta a jihar Kebbi, SP Nafiu Abubakar, a wata sanarwa da ta fitar ta tabbatar da aukuwar lamarin, sai dai ta ce jami'anta sun kai ɗaukin gaugawa, suka yi musayar wuta da Lakurawan, suka kore su kuma suka kwato dabbobi masu yawa. Sai dai kuma rundunar ta rasa jami'anta guda biyu a lokacin musayan wutar. Daga cikin jami'an da suka rasu akwai Basiru Muhammad Kamba, kuma na zanta da danginsa akan aukuwar wannan lamari.
Ina suna na Malam Lawali Kamba. To gaskiya mun yi rashi, saboda ni kai na jiya wallahi ba yi kwana ba. Kwana na ina kuka da yan uwa, duk wani dan uwa namu wanda ya ji rasuwar wannan bawan Allah, wallahi babu wanda ya abin ga. Rasuwar nan ta jijjiga su, saboda mutum na wanda yake mai son mutane.
Ni ne Umar Muhammad Kamba, abokin shi, ɗaya daga cikin abokansa. Kiya muna juyayin wannan rashin nashi. Dan ne mutum ne mai mu'amala da mutane sosai, yana zumunci, ba da matsala tare da kowa, duk wanda ka ji.
Muhammad Bello Magaji shine mai garin Natsini inda lamarin ya faru, kuma ya bayyana cewa.
Waɗancan na shi manomi ɗin, attajirin manomi ɗin, wajen shi na sun ka tun karo shanu nashi. Bayan sun sabi daga sun bige gate ɗin nan, shanun sai sun ka hirgita. To hirgitar da sun ka yi, sai suka yi can wajen ruga hillani. Saboda haka da zuwan su sai suka gargada duk hillani, duk shanun hillani. Shine kaga yawan su ya kai 500 da wajen 40 da wani abu bayan tumaki.
Tuni da jama'a ke ci gaba da zaman zulumi akan wannan harin da kuma ayyukan na Lakurawa.
Dokokin tarayya ne ta yi su, kuma sun fayyace filla-filla hanyoyin da za a bi a zaɓi shugaban jami'a. Kuma a sani na an bi ka'idojin wannan doka ɗaya bayan ɗaya.
Shi kuwa Dr. Bello Kumo, malami a jami'ar Abuja, ya ba da shawara ne kan wannan lamarin.
To yanzu matsalan da ake da shi a nan University of Abuja, kamar yadda nake gani, shine takaddaman nan tsakanin wasu ne da kuma council din. Kin ga council na gaya miki shine kololo. Ah, to in kana faɗa da wanda yake kololo din, wanda zai saurari kuka, ai ban maganan mechanism kin ga bai taso ba. A wannan abun da ya faru, ni ina ga abun da ya kamata ai da a ɗauko tallan da aka yi, na ji labarin an ce kamar mutum 87. Sai a duba a cikin 87 ɗin nan, sai a duba mutanen da suka nema, sai a duba waye ya cancanta. Ba wani abun tashi hankali a ciki. Kuma duk wanda aka bi waɗannan matakan, ba sai an gaya maka wane ya fi ka ko wane ya fi ka ba. Abu ne mai sauƙi, gaskiyar magana kenan.
Abin jira a gani shine yadda ƙungiyar kololuwa ta jami'ar Abuja, wato Council, za ta warware wannan takaddamar ko a tsakanin malaman da ƙungiyar gudanarwa ta jami'ar, ko kuma za a kare a kotu. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Madalla, nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji cewa ƙasar Ghana tana fuskantar ƙaruwar bazuwar bayanan ƙage da na ƙarya. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Jama'an Rasha sun faɗa a yau Asabar cewa Ukraine ta kaddamar da jirage mara matuka a yankuna da dama na Rasha, waɗanda suka afka wasu gidajen fararen hula guda biyu a yankin Tambov, kana suka jikata akalla mutane uku.
Shugaban yankin Evgeny Pevishov ya faɗa a wani saƙon Telegram cewa an yi jinyar mutane da suka samu rauni sakamakon farfashewar tagogi a cikin gidajen waɗanda jirage mara matukan suka afkawa a cikin garin Kotovsk mai tazarar kilomita 480 da kudu maso gabashin Moscow. Sai dai ya ce gine-gine ba su lalace sosai ba, kuma an baiwa mazauna wuraren matsugunai na wucin gadi a cikin dare, amma ba su buƙatar a kwashe su daga gurin. An samu mutum uku da rauni sakamakon karyewar tagogi, kana mutum na huɗu ya fuskanci cutar hawan jini ne, in ji shi. A wata sabuwa, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta gano wasu jirage marasa matuka 85 na Ukraine kuma ta lalata su a cikin yankuna da dama a cikin ƙasar, ciki har da wasu 31 a kan tekun Bahar Aswad da wasu 16 da suka afkawa yankin Voronezh da kuma 16 a yankin Krasnodar da ma wasu 14 a yankin tekun Azov. A ƙarshe, a yau Asabar Jamus ta yi ƙoƙarin kamo wani jirgin dakon mai da ya makale a gaban tekun arewacin ƙasar, inda ta ja jirgin da ta ce wani ɓangare ne na takunkumi kan Rasha daga gabar tekun domin kaucewa malalar mai. Jirgin Eventin mai tsawon mitoci 274 yana kan hanyarsa ne daga Rasha zuwa Misra ɗauke da mai da ya kai tan 100,000 a lokacin da injinsa ya lalace kana ya gaza ci gaba da tafiya, a cewar rundunar tsakiya ta sojojin ruwan Jamus mai kula da ayyukan gaggawa. A lokacin da aka janye jirgin zuwa gabar teku a jiya Juma'a, ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta caccaki Rasha da amfani da jirgi mara kyau wurin fitar da mai domin kauce wa takunkumi, tana mai kiran lamarin da barazana ga tsaron Turai. Jirage uku ne suka ja Eventin kuma suka yi ƙoƙarin kawar da shi zuwa arewa maso gabashin ƙasar daga gabar tekun zuwa wani wuri mafi aminci inda akwai sarari mai yawa na teku, in ji rundunar sojin ruwan.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, ƙasar Ghana tana fuskantar karuwar bazuwar bayanan kage da na ƙarya. Wasu 'yan jarida na fatan yin yaƙi da matsalar ta hanyar ba da sahihan rahotanni. Ga Mahmud Lalo da fassarar rahoton Isaac Kalinzi daga Accra.
Kwaku Asante shine jagoran wani shirin binciken sahihancin labarai mai suna Fact Check Ghana, wanda gidauniyar da ake kira Media Foundation da ke birnin Accra ta ɗauki nauyi. Muhimmin aikin da ke gaban wannan tafiya shine yaƙi da labaran bogi a kafafen sada zumunta da tsoffin hanyoyin yada labarai. Kuma a cewar Asante, shi da abokan aikinsa ba sa fuskantar matsalar ƙarancin labaran da za su yi aiki a kai.
There's a lot of disinformation out there. You wake up in the morning, you see a lot of information and task.
Akwai labaran ƙarya da ake yaɗawa. Idan ka tashi da safe, za ka ga labarai kaca-kaca ana tambayar ka, ana so ka yi bincike a kai.
You need to do this for us. Is this accurate information? Is it really the case? Anybody here to help us? And then we come in here and say, well, we have verified it.
Mu kuma sai muka zo mu ce mun gudanar da bincike, kuma mun tabbatar.
This is what is the truth. This is not accurate.
Wannan ce gaskiya, wannan ba gaskiya ba ne.
So this is the accurate information.
Asante na matuƙar ƙaunar aikinsa na tabbatar da sahihancin labari. Ya kuma kwashe shekaru 5 yana ƙoƙarin sanar da 'yan ƙasar Ghana labarai na hakika.
It gives me a lot of joy, knowing that you are doing something that directly connects to bringing impact and direct influence on the people, because false information can have very dire impact.
Nakan ji daɗi idan na ga cewa ina yin wani abu da zai yi tasiri ga rayuwar jama'a, saboda labaran bogi kan iya yin mummunan tasiri. Misali, ka duba lokacin COVID-19, an yi ta yaɗa labaran ƙarya.
Look at COVID-19, when there was an influx of false information.
Hotiya Fafali Getza, wacce ɗalibar jami'a ce, shaida ce game da tasirin da labaran bogi ke yi. Ta kuma taɓa faɗawa komar masu damfara bayan da ta samu wani saƙon ƙarya ta dandalin WhatsApp da ke cewa mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia na ba da kyautar kuɗi.
So someone sent a link to me that Bawumia was giving out free money.
Wani ne ya turo min labarin cewa Bawumia na ba da kyautar kuɗi.
So I just clicked on the link, did all the process.
Nan take na danna hanyar shiga shafin.
It got to a point where I had to share on WhatsApp.
Na bi dukkan matakan da suka dace.
I was sharing.
Har ta kai ga nima na tura wasu labaran.
At the end of the day, I never got the money.
A ƙarshe dai na yaɗa labarin ba tare da samun kuɗi ba.
So the day that I left, someone came to tell me that these things are fake, so I shouldn't just follow them.
Sai wani ya ce min na daina bin irin waɗannan labaran saboda na bogi ne.
Because imagine the time I was using to share those things, I could have done something.
Ka duba yadda na ɓata lokaci ina tura labarin.
And at that way, I was using my data and I was sharing something that was
Ya ci a ce na yi amfani da lokacin na yi wani abin kirki.